Kissa ta biyu, wata mata ne ita ma, wata mata ne ita ma, mijin ya aure ta, ba ta son shi, ba ta son shi, ba ta son shi, amma sai ta yarda da zaɓin iyayenta. Wannan ko ba zamanin Annabi ya faru ba, wannan a zamaninmu ne na yanzu. Rayuwa ta yi nisa, sun haihu kusan uku ko huɗu. Kwatsam wata rana sun yi tafiya da yaran da ita, sai suka je wani restaurant. In kun san restaurant, akwai VIP, wato very important person, wanda za a ware in mutum ne mai muhimmanci, to akwai ɗaki wanda kai kaɗai, daga kai sai iyalanka, a kawo muku duk abin da kuke so ku ci, sannan ku yi gaba. Suna zaune suna cin abinci, hira ta yi hira, kawai sai mijin ya ɗauko magana ya ce, "Oh, wance kenan." Ya ce, "Me ya faru?" Ce, "Ki duba dagar da aka yi da ke akan cewa ba kya so na, ba za ki auren ba. Aka buga, aka buga, aka buga, daga ƙarshe dai Allah ya bar nasara, yau ga dai 'ya'yanmu huɗu, ko hirar maganan ba a so ma ba kya yi." Wallahi suna zaune, bencin cin abincin da ta ja baya da kujera yadda na ja bayan nan, ta sa kafa ta shuri bencin, ta yi bol da shi, abinci ya watse, tire ya wargaje, cokula suka yi tsalle. Ta ce, "Ok, wato ka ɗauka yanzu da nake zaune da kai sanka nake yi?" Ta ce, "Wallahi tallahi har yanzu ba na son ka, amma ni mace ne mai tarbiyya, ba a koya mana saba wa iyaye ba. Na yarda da zaɓin iyayena ne nake zaune da kai, shi yasa ko alama baka taɓa gani ba tun bayan da muka yi aure wanda take nuna alamun bana son ka, amma wallahi zuciyata har yanzu ba ta son ka. Kuma ina mai tabbatar maka, tun da har ka faɗi wannan maganan, to a yau wallahi sai ka ban takardata." Ai ina mai tabbatar muku, masu dafa abinci da ƙyar suka shawo kan rigimar nan. Kawai suna can suna raba mutane abinci, suka jiyo kokawa da tsalle da abin nan a cikin abin nan, suka leko, "Alhaji, lafiya?" Ya ce, "Ina lafiya, na ɓallo wa kaina liki, ba lafiya." Da ƙyar aka shawo kan yarinyar nan. Wallahi ta ce, "Wallahi baka isa ba." "Ya isa, tunda abin ma haka ne, yau ɗin nan wallahi ba zan bi ka tafiyan nan ba, koma a gida zan yi." So wannan din na kawo muku ne domin ku gane, idan mace tana da hankali, tana iya rungumar abin da ko da zuciyarta ba ta so, don ta zauna lafiya da iyayenta, don ta gamu da Allah lafiya. Kuma wallahi sai Allah ya miki fatahin da baki taba tsammani ba. To amma idan kika yi mursisi, ke kawai abin da kike so hi za a yi, to ki jira abin da zai faru. Allah ya sauwaƙe.